Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypson, wanda kuka fi sani da Calypson Family Studio a sunana na TikTok yana. Kazalika za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu UTV channel a YouTube kenan. In ba ku manta ba, mun fara karatu akan burji ta inda mun yi ta'arifi, ko in ce mun yi sharan fage, mun yi introduction akan menene burji da kuma yadda suke da kuma guda nawa ne da kuma yadda ake bi ake sanin burji. To, kamar yadda muka bayani, mun ce idan mutum ya yi amfani da sunan shi da sunan mahaifiyar shi, in ya dinga minusing, number da ta kasance ƙarshe ita ce number da za ta kasance burjinsa. Ma'ana, in ka yi amfani da wayannan harfofin ka fitar da sunanka ka haɗa da sunan mahaifiyarka, daga ƙarshe number da ta zamto ita ce a ƙarshen ka dinga cirewa da sha biyu, ita ce ta kasance number sunanka, so ita ce ta kasance number da ta haɗa kan burjinka. Ko ta faɗa a ɗaya ko a biyu ko a uku ko a huɗu ko a biyar ko a shida ko a bakwai ko a takwas ko a tara ko a 10 ko a 11 ko a 12, ba za ta taɓa faɗawa 13 ko 14 ba, sai dai ƙasa da haka, daga 12 zuwa ƙasa ita za ta zamto burjinka. In ta kasance a ɗaya, shine ka kasance Himlu da Larabci kenan. Ana kiran shi da narin ɗaya, narin ɗaya da Hausa, haka zalika da Turanci muna kiran shi da Aries. Idan kuma za ka yi amfani da date of birth ne, idan ka kasance an haife ka April 19, 21 ga watan April zuwa March 19, shine ka kasance a wannan burji. Shi wannan burji dai planet ɗin shi Mars ne, ma'ana kawakibin sayyararsa kamar da suke kira ita ce wurinka, ita suke kira suke faɗa, mu muna kiranta da Mars. Haka zalika babbar rananka ranar Talata ne, ita ce ranar Tuesday kenan, ita ce ranar mai wannan tauraro. Adadin sunan Allahn da ya kamata ka dinga ja shine 221. In ka ƙara zero a bayan wannan 221n, za ta zamto 2,610. To, idan kana so ka dinga ja fiye da yanda kake yake a haka, za ka dinga ƙara sifili ne a bayan wannan zero, za ka dinga ƙara zero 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 haka. Sunan Allahn da ya kamaci mai wannan burji shine Almaliku Alƙuddusu, adadin 261, Almaliku Alƙuddusu. So wannan mai burji akwai irin burjin da ya kamata ya yi tarayya da su ko ya yi zamantakewa da su. Alal misali, tunda narin ɗaya ne, to matar da ya fi dacewa ya kasance da ita ita ce Mizanu, shi ita ce hawa'in sha hawa'in bakwai kenan, sorry, Mizanu hawa'in bakwai kenan, ita ce a aure ya kamata ya kasance da ita. In bai kasance da ita ba kuma, zai iya zamtowa ya zauna da hawa'in 11 ko kuma ya kasance da hawa'in uku. In kuma bai samu a haka, bai same su, bai sami zama da irin wa'innan a matsayin mata ba, to narin gidan biyar kamar Leo kenan, zamantakewar ta da shi zai yi kyau, ko kuma narin gidan 10 shi ma zamantakewar ta da shi zai yi kyau, sorry, narin tara ba 10 ba, zamantakewar ta da shi zai yi kyau, ko kuma in ce zai haifar da ɗa mai ido. Shi mai wannan tauraro, ga yanayin siffarsa yadda yake kasancewa. Mutum ne wanda za ku same shi yakan zo a fari ko kuma ku same shi a wankan tarwaɗa. Haka zalika mutum ne za ku same shi yana da yalwataccen kai, ma'ana za ku same shi kanshi na ɗan girma. Bugu da ƙari mutum ne za ku same shi yana da tsawo, ko kuma in ce tsawon shi madaidaici, shi bai yi tsawo sosai ba kuma bai yi gajarta ba. Suna zuwa mafi aksarinsu da tsayin hanci ko kuma suna da karan hanci. Haka zalika suna da yalwataccen haƙori, haƙoransu bai kasance a rarrabe ba ko kuma a karkace ba, sun kasance masu haƙori a straight, ko in ce kyawawan haƙori. Haka zalika mafi aksarinsu za ku same su da tabo a fuskansu, kuma sukan samu tabo a ƙirjinsu. Sukan zo da tabo a fuskansu ko kuma ka samu cewa akwai ɗan wani ɗan ƙurje ne ko ɗan wani dai alama dai wanda ya kasance naturally, sai abin nan har zai kasance har girmansu suna da shi a fuska. Haka zalika za ku same su suna da halayensu, za ku samu suna da saurin yadda. Bugu da ƙari za ku samu suna da saurin fushi. Haka zalika suna da saurin sauka daga fushi, za su yi fushi yanzu yanzu za su sauka. Bugu da ƙari za ku same su suna da ƙarfin hali da kuma naci. Haka zalika suna da kaifin basira da kuma hadda da riƙe abu a ƙwaƙwalwa. Wannan yana daga cikin best thing, ko kuma in ce most thing da ya kasance qualities ɗinsu. Haka zalika za ku same su best colour ɗinsu, ko kuma in ce kalar da take ƙara musu sharafi, jan kala na daga ciki. Haka zalika kuma ku samu cewa wa'inda ya kamata su kasance abokanai a gare su ko kuma kusanci, su kasance suna da kusanci, kamar yadda na yi lissafi, Sagittarius hawa'in 11, haka zalika Leo narin biyar, haka zalika kuma Aquarius. Duk wa'innan suna daga cikin common friends ɗinsu ko kuma wanda za su kasance zamantakewan su zai yi kyau, tarayya ko in ce tarayyar su zai yi kyau da su. Idan kuma muka ɗauki fagen wannan ɗabi'ansu, sukan kasance mutane ne masu son kwalliya, mutane ne masu son gaye.
Haka zalika sukan kasance mutane ne masu son ƙwalisa. Bugu da ƙari kuma mutane da suna da wasa da kuma son wasanni, kamar misali wasan kwaikwayo ko kuma wasu abubuwa makamancin haka. Haka zalika mutane da ba su cika daure zama guri ɗaya ba, sukan canza inda suke, su yi nan su yi nan, sukan dai canja gurin da suke zama ko kuma sukan kasance wanda ba sa son zama a guri ɗaya. Haka zalika mutane da suke da kyauta, haka zalika mutane da suke da tsafta. Waɗannan duk yana daga cikin ɗabi'u na waɗannan masu burji ko kuma abin da ya zamto a tattare da su ne ba sa iya canzawa. Haka zalika za ku same su suna da kyakkyawan niyya, duk abin da za su yi suna yin shi bisa kyawun niyya. Haka zalika mutane da sun tsani munafurci ko kuma ba sa son munafurci. Haka zalika mutane da suke son faɗan gaskiya ko kuma suke da kafewa akan faɗan gaskiya. Bugu da ƙari mutane ne da suke son duk abin da aka gaya musu ka gaya musu gaskiya. So masu wannan burji sukan iya zamto cewa mutane ne da sukan iya zama shugabanni ko kuma suna da son abin da ke da alaƙa da shugabanci. Haka zalika idan muka zo, mace a wannan tauraron tana da son maza. Haka zalika namiji a wannan tauraron yana da son mata. So fagen kasuwancin da ya kamace su ko aikin da ya dace da su shine hanyar tafiye-tafiye, musamman a ce tafiyan da ya ƙunshi hanyar gabas. Duk jihar da yake ya kasance yana bin gabas ta wajen nema, ko kuma ƙasar da yake zai bi gabas, ko kuma a yankin da yake zai gabas. Misali a ce zuwa yankin Larabawa ko in ce gabashin duniya, kaga idan suka je irin wannan yankunan suna samun arziki ta wannan fagen. Idan kuma misali a nan Najeriya ne, misali duk wani yanki da yake da alaƙa da gabas, zuwa wannan yankin yana ɗaya daga cikin wuraren da za su samu arziki a fagen wannan a irin wannan gurin. Bayan haka kuma suna samun girma da ɗaukaka a duniya, sukan zama mutane da muka maɗaukaka a cikin al'umma. Haka zalika suna samun arziki musamman ta fagen aikin da ke da alaƙa da aikin banki ko kuma aikin da ke da alaƙa da aikin sarrafa kuɗi. Haka zalika mutane da suna samun arziki shi ma ta fagen kasuwanci, musamman kasuwancin da ke da alaƙa da electronic devices, ko kuma aikin da ke da alaƙa da aikin soja, ko kuma aikin da ke da alaƙa da aikin wutan NEPA, ko kuma aikin da ke da alaƙa da aikin electronic devices, ko kuma abubuwan da akan iya sarrafa su wajen samun wuta, ko kuma ta sanadiyyar wannan abun ya kasance da wuta, ko ana amfani da wuta wajen tafiyar da wannan abun. So wannan na ɗaya daga cikin common things da mai wannan burji yake iya samun arziki a wannan fagen. Haka zalika kuma siye da siyarwa yana samun burji, yana samun sharafi a wannan fagen. Haka zalika kuma harkan tallace-tallace, advertising kenan, ko kuma harkan emergency na harkan kaman kwana-kwana, ko a ce ‘yan kwana-kwana, kamar a ce fire service ko. Haka zalika harkan da yake da alaƙa da disaster management, kamar a ce harkokin da ke da alaƙa da idan aka yi tsunami ko kuma aka sami earthquake, misali a ce girgizan ƙasa, ko kuma a samu matsala dai na irin dai na nature. So irin wannan ai mutanen da za su zo suna kawo tallafi a wannan fagen, ko wanda naturally aikinsu ne, to suna samun sharafi a wannan wajen. Ko kuma sportsmen, mutanen da suke da fagen fannin wasanni haka. Haka zalika kuma aikin military, aikin soja, ko kuma ya kasance aikin da ke da alaƙa da aikin siyasa, ko kuma su kasance ‘yan siyasa. Masu wannan burji suna da samun sharafi a irin wannan fagen. To sai kuma fagen yara, mai wannan burji bai cika haifafa ko kuma tara yara ba. Ko mace ne ko namiji, sukan kasance yaransu ba su da yawa. Haka zalika kuma a fagen ƙiyayya kuma sun fi samun ƙiyayya mafi akasari daga ‘yan uwansu ko kuma abokanansu. Idan mata ne ko in mace ce tana samun maƙiyanta sukan kasance a mata. Idan namiji ne maƙiyansa suka kasance maza. Saɓanin turabun biyu da shi maƙiyansa sukan zo a mata, shi ita kuma mace sukan zo a maza. Haka zalika ciwon da mai wannan burji yakan iya kamuwa da shi, ko kuma ciwon da ya fi mai illa tattare da shi, shine akwai irin ciwon ƙirji ko kuma a ce ciwon zuciya. Haka zalika akwai ciwon basir ko kuma sai kuma ciwon kai. Suna yawan samun matsala da ciwon kai ko kuma duk wani ciwo da ke da alaƙa da kai, ko da dukan kansu kai kamar ka musu illa ne. Sabida su burjin abin da ma ke ɗauka a zodiac sign, shi wannan Aries ɗin yana ɗaukan kai ne first, gidan farko kenan yakan ɗaukan kai ne. Haka zalika kuma ciwon gaɓoɓi, joint ɗinsa yakan iya samun damuwa da shi, ko kuma in ya samu ciwo ta wannan fagen yana shan wahala. Sai kuma ciwon gurɓacewan jini ko kuma yanayin gudanan jini a jikin mutum. So still kuma kalan bayan wannan red colour da ya zamto kamar kalan tambari ne a tattare da su, ruwan ƙasa Ruwan ƙasa kamar a ce kamar rigan jikina kenan, ko in ce kalan jikina, ruwan ƙasa yana kyau da su, ko kuma in ce yana ƙara musu sharafi. Sai kore, sai kuma fari, suna samun me za a ce, suna samun kamar a ce sharafi a tattare da shi. So shi wannan mai burji, kamar yadda yake narin gidan ɗaya, ya ɗan ja baya da turabi, musamman turabin biyu ko turabin shidda, ya ɗan ja baya da su. Haka zalika kuma shi narin gidan ɗaya ya ɗan nisanci ma'i, musamman ma'in huɗu, ma'in takwas, ma'in 12. Wa'innan ba za su iya jituwa ba, ko da sun jitu ta wata fuskan, ta wata fuskan ba za su jitu ba. Duk da dai a su burujan akwai inda suke da kamanceceniya da wannan da junansu. Kamar yanzu shi narin ɗayan da ma'in takwas, aƙarabu kenan, scorpion, kawakibu sayaransu ɗaya ne, duka Mushtari ne, planet ɗinsu Mars ne. So kun ga a nan sun yi kamanceceniya da yake sun zo a planet ɗaya, amma kuma ba haka yake nuna cewa wai zamantakewa a tare zai ba da 100% good abin da ake da buƙata ba. Wa'innan su ne common things da zan faɗa akan mai wannan burjin, amma ba iya wa'innan kaɗai ba ne abubuwan da shi mai wannan burjin ya ta'allaka ko yake da su. Amma wannan su ne common things ɗin da dai kamar a ce an ɗan buɗe profile ɗin shi ne aka ɗan yi bayani a kai. So idan ka ji wa'innan bayanan ya yi daidai da kai, to ko da misali baka iya cirewa ba, kuma ko da misali baka san date of birth ɗinka ba, sai ka ji a 100% abubuwan da na faɗa, na faɗi 80 to 90% wanda ka ji kanka ne, to kana cikin wannan burjin narin ɗayan ne. Saboda ba kowane burji ba ne suke kamanceceniya da wani burji ta sama da 50%. Wannan shine most thing ɗin abin da yake tattare da mai wannan burji. In kamanni ne ka ji, idan halaye ne ka ji, haka zalika in ɗabi'a ne ka ji, abubuwan da ka fi so da abubuwan da ka fi tsana ka ji. Mafi akasari masu wannan burjin, cin ganyayyakin abinci ko kuma abubuwan da suke da alaƙa da ganyayyaki yana da matuƙar kyau a tattare da su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu da ku a wani shirin namu na gaba.